NNPP Kwankwasiya, ƙungiyar mu ta jam'iyyar ceton ƙasa ba don cika aljihu ba.
Binta. Bismillah. Binta, me ya same ki kike kuka? Me ya same ki kike kuka?
Ba dole na yi kuka ba. An kashe min mahaifina. Kuma an kashe min mahaifiyata. An kashe yayana. An yanka ƙanwata. An hana mu sakat. An ƙona garinmu. Maza bakwai suka min fyaɗe.
To abin da nake so.
Sannan yanzu haka ina ɗauke da cuta mai karya garkuwar ɗan adam.
Binta, an cuce ki. An cuci rayuwarki. Amma yanzu Allah ya kawo mana wanda zai cece mu, wanda yake kishin mu, wanda ya damu da mu.
Waye wannan?
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da zarar ya ci shugabancin ƙasar nan, to Allah ya taimake mu, za a kawar mana da rashin tsaro, za a samar mana tsaro, ilimi, lafiya da ilimi kuma ingantacce. Sannan za a kawar da dukkan masu garkuwa da mutane. Kawo mana wanda zai share mana hawayenmu. Karki mamaki, wannan shine wanda zai cire mana kunci da damuwa, wanda ya damu da damuwar mu. Ina gaya miki, Allah ya kawo mana shi ƙasar nan.
A'a, haka kuke ce mana kullum, haka kuke ta yaudaran mu.
Wannan ina gaya miki yayi mun gani, ba yaudara ba ce. Domin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine mai kishin al'ummarsa. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bujiro mana da sabuwar jam'iyya NNPP mai alamar kayan marmari, wadda ta sha bamban da jam'iyya mai alamar tsintsiya da laima.
Kika ce me, kayan marmari?
Kwarai kuwa, NNPP mai alamar kayan marmari. A zaɓen 2023 ki zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a ƙasa. Jihar Kano kuma ki zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Zaɓen 2023, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine zaɓinmu. A jihar Kano za mu zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Jam'iyyar ceton ƙasa ba don cika aljihu ba. NNPP jam'iyya mai kayan marmari. NNPP ta fito, ita ce zaɓin 'yan ƙasa. Kwankwasiya NNPP a take bura. Jam'iyyar mu ta kayan marmari. New Nigerian People's Party, lale sabuwar jam'iyya. Peace, Equity and Progress, taken